Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mijin Aminiyata kashi na 28. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Auwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Yanzu za mu shiga shirin a kashi na ƙarshe inda za mu ƙarƙare. Sai ku biyo mu a cikin shirin. Sake kamo ta Jafar ya ta lafi a jikinsa tana shafa bayansa tana ci gaba da kukanta ta ce, "Ba su cutar min da kai ba ko mijina, ina su abbana da ammi, ina hajiyata da Karimatu, wayyo mijina sun cutar da mu, ni kam ko ka yafe wa hajiyarka wallahi ba zan yafe mata ba." Shi ma hawaye yake yi bai ƙara tabbatar da ya yi missing ɗin wani ɓangare na rayuwarsa ba. Sai yau babu mata babu ɗa, kai waɗannan mutanen sun ta gayyara shi, ba haka suka zo ganinsa ba, shi ma ba zai yafe ba. Sun daɗe suna koke-kokensu, sauran mutanen ɗakin suna taya su kafin da ƙyar suka yi shiru daidai lokacin da Jamal da mai martaba da Abba suka shigo. Bayansu kuma Ammi ce da Hajiya Inna. Tuni Rafi'a ta saki Jafar ta kwasa ta yi gurin Abba da gudu ta faɗa jikinsa ta sake rushewa da kuka. Hajiya Inna ce ta kalli Hashim ta ce, "A'a Hashim, ya aka yi haka? Dama a gurin Rafi'a take? Ya aka yi banganta ba? Wata na 3 fa da zuwa gurin yaya Rakiya, na yi sati guda." Shafa kansa ya ce, "Haka Allah ya nufa mama, in za ki tuna lokacin aina ce ki zo gidana, kika ce sai Bari'a ta haihu, sauri kike da kin zo, kila da tuni ba wannan zancen ake yi ba." Nan aka ringa mayar da magana, ita dai Rafi'a tana kwance jikin Ammi tana kallon Jafar, shi ma itan yake wa kallon ƙurilla, ta yi ƙiba ta yi wani kyau, alamun hankalinta a kwance yake, saɓanin shi da yake a koɗe, sai tsayi da dogon hanci kawai, amma duk wanda ya gan shi ya san a buƙace yake. Daga nan sallama aka rubuta mata suka ɗunguma sai family house ɗinsu. Alhaji Hashim nan fa aka yi ta mayar da yanda aka yi. Shi dai Jafar ji yake yi kamar ya ce yana son ganawa da matarsa. Mahir kuwa tunda suka taho yake hannunsa yana jin ƙaunar ɗansa tana ratsa shi tare da tausayinsa. Duk shirin gatan da ya yi wa rayuwarsa da ta ɗansa an rushe masa shi. Ɗansa bai san shi ba, sauƙin ma da yake ya san ƙaninsa sun shaƙu sosai. Mahir da ɗan banzan surutu idan ka tambaye shi ina abbansa sai ya ce da Abba baƙi ne abbansa, amma yanzu Abba fari ne abbana. Dariya Jafar ya ce, "Yaro ka san gaskiya, ni na sha wahalata da wannan uwar taka. Tun daga neman aurenta kawo cikinka da laulayinka, kawo yanzu ban huta ba, ƙanne nawa kake so a maka?" Sai ya dunƙule yatsansa babba ya nuna huɗu, kowa dariya yake suna yabawa da wayan yaran. A daren mai martaba ya ce za su wuce Bauchi, da ƙyar suka roƙi alfarma suka bari sai da safe. Bari'a ta janye Rafi'a suka koma gidanta, shi kam Jafar bai so hakan ba. Ya so ya sami keɓewa da ita don dai kawai baya so ya fito da maitarsa a fili ne. Suna zuwa gidan kwanciya ta yi zuciyarta wasai ita kaɗai a ɗakinta, kasancewar Mahir ya bi ubansa. Tana ta juyi tare da tunanin mijin nata, ta ji wayarta tana ringin. Ta ɗauki wayar tana duba lambar, duk da ba ta da ita yanzu amma ta faɗo mata a ranta. Ta yi murmushi ta kara a kunnenta ya ce, "Na so a ce yau tare za mu kwana, na huce gajiyata, na bayyana miki asalin halin da na shiga saboda rashin Rafi'a. Na ga rayuwa fa, mutanen nan sun cuce ni." Ta katse shi da cewa, "Samun jaye sun cuce mu dai." Murmushi suka yi tare. "So nake na ji ki a jikina matata, don Allah bari na zo na ɗauke ki. Wallahi tun da na ganki na kasa control ɗin kaina. Na daɗe ina azabtuwa, sai dai ta yau za ta bambanta da kowace, saboda ke ce kika hargitsa ni da kanki." Sarai ta san halinsa, nan ta ringa yi masa magiya amma ko a jikinsa. Sai ma ya kashe wayar ya nufi ɗakin Jamal ya ce, "Ba ni makullin motar ka zan ɗan fita." Kallon sai zai yi magana ya ce, "Ban son tuhuma, in ka so ka kulle gidanka, wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba yau." Dariya Jamal ya ce, "A baya kuma ya kai?" Shi ma murmushi ya ce, "Haƙuri kuma lokacinsa ya ƙare." Yana faɗin haka ya fice da sauri ya ɗauki motar Jamal ya nufi gidan Alhaji Hashim, sai da ya je bakin gate ɗin sannan ya kira Alhaji Sham ya ce masa yana son ganin Rafi'a. Mamaki ya cika Alhaji Hashim, wannan wani irin mara kunyar mutum ne, a wannan tsohon daren ya zo wai yana son ganin matarsa.
To da ke ba mai zafafawa ba ne, haka ya kalli Rafi'a ya ce, ki je ki karɓo saƙo gurin mijinki a waje. Sai da gabanta ya faɗi ta yi ƙasa da kanta, ya sake kallonta ya ce, jiran ki fa yake, ya ce sauri yake yi. Miƙewa ta yi a sanyaye ta fito, mai gadi ya buɗe mata gate ta nufi motar, yana tsaye jikinta, ya harɗe hannunsa a ƙirjinsa. Ta iso kanta na ƙasa, ya yi murmushi ya buɗe mata ya ce shiga. Kallonsa ta yi ta ce, Alhaji ya ce saƙo za ka bani. Bai ce mata komai ba, ya kama hannunta ya jefa ta a mota ya shiga shi ma. Ya zauna ya zuba mata ido yana jin wani sanyi a zuciyarsa. Cikin sarewar zuciya ya ji hawaye na zubo masa, ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa ya ce, ba a yi ba, ba kuma za a yi kamar ki ba matata, ke kaɗai ce ke jan ragamar zuciyata. Da na rasa ki, gwara na zaɓi rasa kowa da komai, don Allah ki mulke ni bisa adalcinki kin ji. Sanyi jikinta ya ƙara yi yana ƙoƙarin tada motar ta ce, na ji JM, ina za ka kai ni a tsohon daren nan don Allah? Yana murza sitiyarin motar ya ce, kowa zai kwana bargo ɗaya da matarsa, goro zai rungumi filo, ni kuma sai a bar ni tufka da warwara, ke ma kin san ba zai yiwu ba. Dole yau sai na ji ɗumin da na daɗe ina maraici. Magiya ta shiga yi masa, amma da an ce mai hali baya fasawa, kuma ko da shekaru 100 ka rabu da mutum tambaye shi wani abun ba hali ba. Hakan ce ta faru, ya yi buris da ita sai da suka je ƙofar wani otel ya shiga ya yi fakin ya fita. Ya kulle ta ya jima sannan ya dawo ya buɗe ya riƙo hannunta sai matsar hawaye take. Bai ko kula ta ba ya ja ta suka shiga ciki, ya buɗe ƙofar ɗakin suka shiga. Ya kulle tare da zara makullin, ya yi miƙa tare da salati ya ce, haba ‘yan mata, ke yanzu baki fi jin daɗin yanayin ba? Zama ta ta haɗe kanta da gwiwarta tana ci gaba da sharar hawayenta. Bata san me yake yi ba sai da ta ji ya ɗago ta ta miƙe. Ta ji ta a ƙirjinsa ta lumshe idonta tare da jan ajiyar zuciya. Shi ma ya ja ya ce, kullum ina addu'ar sake juyowar wannan lokacin. Daga haka ya fara ƙoƙarin zare mata hijab ɗinta. Ta riƙe tare da buɗe baki za ta yi magana ya ce, kar ki hana ni wife, don Allah ki bar ni na huta. Sake langwaɓe masa ta yi ta ce, amma GM kowa fa zai gane, ka bari mu koma gida mu. Manna bakinsa ya yi a nata ya ce, haƙiƙa ba zan iya ba, jira na marasa rabo ne. Rafi'a ni kam ina da rabo, saboda haka in baki ki bar ni na yi. Daga haka ya fara cire mata hijab ɗin, bayan ya cire ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon. Tare da haɗe bakinsu yana aika mata da wani zazzafan kiss da yake nuna asalin maitarsa gare ta. Duk yadda ta so hana shi jin daɗin daren nan sai da ya ji kuka da magiya har ta gaji. Ta lura Jafar ɗin ya ƙaro wulaƙanci. Da idan ta yi masa magiya yakan saurara mata, amma yau magiyar tata sai ta zama kamar zugi. Haka suka kwana, ya yi kwanan farin ciki, rayuwarsa ta dawo daidai, ita kuma ta yi kwanan wahala. Da kansa ya haɗa musu ruwa suka yi wanka, ya taya ta ta shirya yana ta rarrashinta, ita kuma sai fushi take. Haka suka fito suka nufi gidan Alhaji Hashim. A harabar gidan suka tarar da Alhaji Hashim, ya ƙarasa suka gaisa. Ita kan wuftai ta shige ciki ta faɗa gadonta tana mayar da numfashi. Bari'a ta shigo ta same ta ta ringa yi mata tsiya. Kunya ta hana ta cewa komai. Komai ba ta jin daɗinsa sai baƙin shayi kawai ta sha ta fito. Suka sake rankayawa gidan su Hajiya Rakiya. Daga nan suka ɗunguma sai Azare. Aka tare su cike da murna, kowa yana taya su murna a gidan sarautar. Bayan komai ya nutsi, mai martaba ya dubi Firdausi ya ce, ina babar ku Kaltume? Sun kuyar da kai tai tana matsar hawaye ta ce, Allah ya ƙara maka lafiya. Jiya bayan tafiyar ku ta fice ita ma, ita da jakadiya Indo. Suka tafi unguwa, a hanya suka yi hatsari, aka ɗunguma sai asibiti. Ita dai Indo ta cika bayan ta tona musu asiri. Wai ashe barin Yarima Jafar masarautar nan duk shirin su ne. Su ne suka yi masa kuciya shi da matarsa, amma ba su ne suka haukata Rafi'a ba. Yanzu dai zancen da nake maka, innanmu tana asibiti, ƙafarta ɗaya ta fita fit, ɗayar kuma ta karye an ɗora ta, haƙoranta kusan 10 sun fice bayan mummunan ciwon da ta samu a fuskarta. Sosai kowa ya kaɗu da jin labarin. Nafisa ta cafe da cewa bare barma na can tana ta suba daɗi, ashe wai ba ita ta haifi Prince Jafar ba. Marigayiya Bilkisu ita ce ta haife sa, ita kuma ta haife ni, shine ita da jakadiya Indo Suka canja mata daga namiji zuwa mace. Bayan ta farfaɗo sai suka fahimci ta san namiji ta haifa, za ta tona musu asiri. Shi ne suka ba ta guba ta ci ta mutu. Dalilin da ya sa ta haɗa ni da Jafar ta raina kenan. Sannan ita da Hajiya Sahura da Ni'ima su ne suka haukata Rafi'a, sannan suka yi asirin da ba za ta warke ba har abada. Shi ne ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Duk malaman garin nan sun ce sai dai a barta da abinta a haka har lokaci ya yi. Kowa ya kaɗu da jin wannan mummunan labarin, duk da dama an san da sa hannunta a haukacewar Rafi'a, amma babu wanda ya kawo mugun abin Hajiya Fatsum ya kai ga kisa a wannan masarautar. Shi kam Jafar rungume Mahir yana kuka mai taɓa zuciya. Wannan mata sun cutar da shi, musamman Hajiya Fatsum da ya rayu yana yi mata biyayyar ɗa da mahaifiya. Ya jima kafin a samu ya yi shiru, ya miƙe ya shige ɓangarensa. Nan zaman ya watse, Rafi'a ta bi mijinta, ta tarar da shi har yanzu kuka yake. Tana shigowa ya rungume ta yana kuka ya ce mata, "Me muka yi musu suka cutar da mu, Rafi'a? Akan sarautar banza suke wannan haukan. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, ba zan yi sarauta ba, in dai wannan abin shine sarauta, na bar ta har abada." Saurin rufe masa baki ta ce, "Kada ka rantse GM, ba duka aka zama iri ɗaya ba, don Allah kada ka ci alwashi, ka karɓa ka riƙe, ka ba su mamaki, ka saka alkhairi ga wanda ya cuce ka, ka bar shi da kunyarsa, insha Allahu da kansa sai ya yi nadamar rayuwa. Su kam sun yi, ai suna kan yi ma mijina uban ‘ya'yana." Sake rungume shi ta tana shafa bayansa, da haka suka zube a gadon suka fara faranta wa juna. Duk da yadda jikinta ke ciwo, sai da ta yi ƙoƙarin faranta ran mijinta, ta gusar masa da damuwa, sannan ta miƙe ta fita. Gurin baƙinsu ta koma suka ci gaba da tattaunawa har dare, sannan suka tafi ɓangaren baƙi, ita kuma ta koma ɓangarenta. Washe gari suka tashi da gagarumin taro na rashin zato a gidan nasu, kowa tunanin wannan taro yake na meye. Sai da komai ya nitsa ne mai martaba ya buɗe taro da addu'a. Ya gabatar da dalilin taron akan cewa shi Alhaji Muhammad Mahir Wakil ya yi murabus, sannan majalisar fada ta tashi. Tunda suka shiga gida Jafar ya fara haɗa nasa ya nasa. Washe gari kuwa ko sallama bai yi da kowa ba, ya ɗauke matarsa da ɗansa ya calle da su Kanada tare da barin wasiƙa kan cewa shi baya ra'ayin sarauta, a naɗa Jamal. Da saƙon ya ishe mai martaba murmushi ya san za a yi haka, dama shi tun yana ƙarami baya da ra'ayin sarauta. Sai dai ya riga ya makara. Washe gari tafiyarsu Kanada da yamma saƙo ya iso imel ɗinsa daga state government cewa suna taya shi murna zamowa sabon sarkin masarautar Azare, da fatan Allah ya taya shi riƙewa. Sai da ya kusa faɗuwa saboda tashin hankali, da ƙyar da ayoyi da hadisai Rafi'a ta shawo kansa ya saduda ya karɓi wannan hukunci, amma ya ƙi yarda su koma Naija duk da irin kiran da ake ta yi masa. Ana so a yi bikin naɗi, mai martaba ne ya fara fahimtar har yanzu bai gama dawowa daidai ba, ya sa aka ringa yi masa dafa'i daga shi har iyalansa. Sannan bayan shuɗewar watanni 7 ya dawo ƙasar, lokacin Rafi'a cikinta har ya fito sosai. Ko da ya dawo sai da aka sha daga sannan aka yi naɗin sarautar, ya tabbata sarkin Azare. Hajiya Kaltume na raye, Hajiya Fatsun na raye. Sun kasa shafa hukuncin Ubangiji, har gara ma Hajiya Kaltume da hankalinta na kasace dai ta same ta ta ko'ina. Ita kuwa Hajiya Fatsun ba ta san ma meye makomarta ba, don babu abin da take sai ƙara turawa a hauka tun ana maganin har aka gaji aka ƙyale ta. Ni'ima kuwa ana nan babu aure, ta yi ta yi ta gyara alaƙarta da Rafi'a, amma mai martaba Jafar ya datse. Ƙwaƙƙwaran kashedi ya yi wa Rafi'a akan dole ta haƙura ta zaɓi mijinta. Ni'ima ta yi kukan da ta kasa samun mai rarrashinta, ta ɓata gomanta ɗaya ba ta gyaru ba. Ta koma makaranta ma ta kasa abin arziki da kari oba ɗinta ma ya yi yawa. Suka yo waje da ita ga Hajiya Sahura duniya ta juya mata baya. Babu ƙawar zuwa gurin bokaye, ‘ya'ya mata biyu a gabanta, ɗaya bazawara da ta taka rawa wajen lalacewar aurenta, ɗaya budurwa. Ita bazawarar ana yama ɗiɗin haukata kishiyarta ta yi miji ya kore ta. Ita kuma budurwa an ce uwarta ‘yan yawon asiri ne. Da ƙyar Alhaji Nuhu mahaifin Rafi'a ya samu ya lallaɓa Rashid ya auri Yusra ƙanwar Ni'ima.
Da ke Yusra ita bata tsotso mugun halin uwarta ba. Kalau suke zaune da kishiyarta. Jamal ma ya yi aure, ya auri Maryam ƙawar Rafi'a ta makaranta, suna zaune lafiya. Fulani Rafi'a na da yara huɗu, Ni'ima ta samu ta auri wani alhajin birni, matarsa ɗaya da yaransa bakwai. Haka dai da ke ta ji faɗin duniya ta haƙura ta zauna a gidanta, ita ma har ta fara zuba nata yaran. Hajiya Bari'a ma da Alhaji Hisham haihuwa ta buɗe, yanzu yaranta biyar, har ta fi Rafi'a yara. Zumuncinsu gwanin sha'awa, yanzu Rafi'a ba ta da ƙawar da ta fita, komai da ya shafi rayuwarsu tare suke yi, kasuwanci da komai. Asibitinsa na Gombe kuwa kyautarsa ya yi wa Rafi'a, Bari'a ke kula da komai. Rayuwa sai san barka, yanzu ne Rafi'a take more rayuwa da aminiya ta har abada. Tana tuna wata magana ta masu hikima a kullum da ko da yaushe da sukan ci. A rayuwa ɗayan biyu ne, idan ka yi aboki ko ƙawa, ko dai ka samu amini na har abada, ko kuma ka samu darasi na har abada. Alhamdulillah, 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 brothers and sisters, wanda kuka kasance da ni cikin wannan labari mai ɗauke da darussan rayuwa daban-daban. Na gode da kasancewarku masoya a gare ni. Wannan labarin dai Fauziya Tasiu Umar ce ta wallafa. Auwal Asa ni na karanta muku a wannan tashar tamu mai suna Taskar Hausa Novels. Ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba masu sauraro. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ga mai tambaya ko ƙarin bayani sai ku kira 08037433613. Muna godiya, mu haɗa shirinmu na gaba.